Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da haka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Talata 11 ga watan August shekara ta 2026. Dangance da hitowar da shugaban ƙasar Najeriya ya yi a gaban 'yan jarida, Bola Ahmed Tinubu, inda yake cewa rashin kwanciyar hankalin da ke addabar ƙasar Najeriya ya hito ne daga yankunan ƙasashen AES. Akan haka ne babban daraktan RTN Alhaji Abdullahi Kulibali ya yi sharhi a kai. Ga fasarar sharhin daga Baro Arzika.
Shugaba Ahmed Bola Tinubu na Najeriya za a iya cewa yana ci gaba da soki burutsun da ya saba game da matsalar taɓarɓarewar lamarin tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Domin idan an lura, za a gano cewa ya ƙi ya amince da dagulewar sha'anin tsaron a cikin ƙasar ta Najeriya, ya ƙi ya amince, ya kasa. Ba don komi ba don ya ga zaɓuɓɓukan shekara ta 2027 sun karato. Su kuma 'yan ƙasar ta Najeriya, ganin cewa ba su gamsu da jagorancinsa ba, sun shirya tsaf suna jiransa a fagen siyasar. To sai dai kuma yana son ila dole ya faranta ma uwayen gijin shi maye-mayen ƙasashen yammacin duniya rai. Domin cimma wannan manufar ne yake faɗi tashi don shafa ma ƙasashen yankin Sahel mambobin ƙungiyar AES kashin kaji, waɗanda yake zargin su da cewa su ne Ummul haba'isin taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar su Najeriya. A kwanakin baya, lokacin da suka yi wani taro a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso, ministocin kula da harkokin waje na ƙasashe mambobin ƙungiyar ta AES ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun fito ƙarara sun yi watsi da zarge-zargen da shugaba Tinubu ya yi ma ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso. Hasali ma ministocin harkokin wajen na AES sun yi amfani da wannan dama domin yin tuni akan jajircewa da sadaukar da ran da jami'an tsaronsu suka yi don murƙushe duk wata barazana da hare-haren 'yan ta'adda, saboda yana da kyau a nan a tunatar da cewa jan ƙoƙarin da jami'an tsaron na AES ke yi shine ya taimaka wajen takaita kai da kawan da 'yan ta'adda ke yi a yankin. Kuma wannan jan ƙoƙarin na jami'an tsaron na ƙasashe mambobin ƙungiyar ta AES ya taimaka wajen ba ƙasar ta Najeriya kariya ta kowane fanni. Haka zalika yana da kyau a tunatar da cewa har kullum ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso ba su amince su fito fili ba su zargi hukumomin ƙasar ta Najeriya duk da alaƙar da suke da ita da wasu ƙungiyoyin ta'addanci. Dalili kenan ƙungiyar ta AES ta ci gaba da yin kira ga Najeriya ta kama jikinta, ta shiga taitayinta, ta nemi haɗin kai da fahimtar juna maimakon neman raba kawuna. Ƙungiyar ta AES ta ce yana da kyau ta yi ma Najeriya wannan tunin saboda ga alama ta lura cewa shugaban na Najeriya Ahmed Bola Tinubu ya ruɗe, ya manta da abubuwan da suka faru shekarun baya. To in shi ya manta, ya san da 'yan Najeriya da 'yan Nijar ba su manta ba. Sun san irin jan ƙoƙarin da Nijar da wasu ƙasashe suka yi wajen samar da tsaro, musamman a yankin tafkin Chadi. An yi lokacin da sojojin Nijar, Chadi da na Najeriya suka riƙa kai samame na haɗin gwiwa shekarun 2000 da kuma 2010 a Damasak, ƙasar ta Najeriya. Daga cikin maye-mayan hafsoshin sojan da suka gudanar da wannan aikin na haɗin gwiwa don ceton makwabciyar ta Najeriya akwai Muhammad Tumba, ministan cikin gida na Nijar a yanzu, da kuma wani jajirtaccen Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar ta Nijar a yanzu. Mai yiwuwa ne kuma Tinubu ya manta da wani babi na tarihin hulɗar da ke akwai tsakanin Nijar da Najeriya ta fannin tsaro. To a nan shugaba Abdurrahman Tchiani ya yi masa wani ɗan takaitaccen tuni, inda ya sanar cewa shi kanshi ya san Najeriya saboda ya jagoranci samame iri-iri a Najeriya, musamman a yankin Borno, domin shimfiɗa tsaro. Daga Damasak zuwa Malam Fatori ko daga Baga zuwa Malam Fatori, duk dai a cikin ƙasar ta Najeriya, bai wuce kilomita 100 zuwa 150 ba. Amma idan sojojin Najeriya na son canjin abokan aikinsu da ke can Malam Fatori daga yankin na Borno, sai sun biyo ta Maine Ruwa a cikin ƙasar Nijar. Daga Maine su isa Difa, su wuce Kabalewa, daga Kabalewa su sabko wajen Bosso, sannan daga Bosso su ƙetare kogin Komadugu domin su isa Malam Fatori. To in har Nijar mummunar ƙasa ce da ke tattare da haɗari ta fannin tsaro, me ya kai sojojin na Najeriya yin tafiya sama da kilomita 400 a cikinta? Me zai hana su yi 'yar tafiya kimanin kilomita 100 domin su isa Malam Fatori? Saboda haka Najeriya ta daina zargin Nijar don ta gyara ko ta faranta ma Faransa rai, in ji shugaba Abdurrahman Tchiani. Shugaban ya ci gaba da cewa daga cikin abubuwan da ya faɗa babu zargi ko ɗaya saboda yana da ƙwaƙƙwarar hujja a kai.
Duk dai game da tarihin matsalar tsaro a Najeriya, kada a manta da yaƙin basasan Biafra da aka yi daga shekara ta 1967 zuwa 1970, yaƙin da ya hallaka kusan mutum miliyan 2. Shugaba Abdurrahman Tchiani ya ce ai ba Nijar ta kirkiro yaƙin Biafra ba, kuma kada Tinubu ya manta Nijar ta kai ma gwamnatin tarayya ta Yakubu Gowon agaji, inda ta nan Nijar ne ake bi da makamai ana kai ma sojojin gwamnatin tarayyar Najeriya domin su yaƙi 'yan awaren Ojukwu har Najeriya ta samu ta yi nasara. Ko ba idan yaƙin Biafra, a san cewa Najeriya ta fuskanci juye-juyen mulki iri-iri waɗanda suka taimaka wajen raunar hukumomin ƙasar, ga rikicin addini abin da ya jawo Boko Haram shekarun 2002. Haka zalika kada a manta da faɗace-faɗace tsakanin manoma da makiyaya, ga kuma wasu matsalolin irin na fashi da makami da sauransu waɗanda suka taimaka wajen ragargaza ƙasar. Alal misali, tsatsauran ra'ayin Boko Haram ya kai inda ta tarwatsa yankuna da dama na ƙasar ta Najeriya. Kana dakarun ƙungiyar suka riƙa kaima jami'an tsaron ƙasar hare-hare barkatai har suka haddasa firgici da tsoro ga zukatan bayan Allah farar hula. Wannan lamari ya haifar da ƙungiyoyin 'yan bindiga barkatai a cikin ƙasar ta Najeriya, tare da munanan kisan gilla da ma sacewa da yin garkuwa da jama'a, musamman 'yan makaranta. Ba shi kenan ba, wasu matsalolin da suka addabi Najeriya sun hada da rikicin kabilanci musamman a yankin Niger Delta, ga fasa bututun mai da kuma ɗaukar makamai da wasu 'yan ƙasar na yankin kudu suka yi don bijirema gwamnatin tarayya a cikin ƙasar. A taƙaice dai, shi kanshi Ahmed Bola Tinubu ya jima yana shirka karan aiki a ƙasar ta Najeriya irin na raba ƙasar. Abin tuni, a shekara ta 1997 ya taɓa shaida ma 'yan jarida cewa "I don't believe in one Nigeria", ma'ana bana tsammanin Najeriya za ta ci gaba da kasancewa ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. To in aka dubi halin da Najeriya take ciki a yanzu, za a iya cewa dama Tinubu tsohon tsarin program ɗinsa ne yake aiwatarwa. Rikicin tsaron da ƙasar ke ciki tsohon rikici ne, ba matsala ba ce da ta kunno kai a yanzu. Ko da aka kafa ƙungiyar IOS ta zo ta tar da matsalar. Kenan Tinubu ya nemi inda taɓarɓarewar tsaron Najeriya ta samo tushe, ya daina zargin IOS wadda bata wuce shekara 2 da kahuwa ba. Maimakon zargi, watakila ya nemi haɗin kan ƙasashen yankin su taimaka masa ya shawo kan matsalolin da ƙasarsa Najeriya ke fuskanta sama da shekaru 60 da samun 'yancin kai. Duk da ƙarfin tattalin arzikin da ke gare ta, ta kasa tsayawa da ƙafafuwanta.
Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana a yau ɗin nan da ministocin matasa na ƙasashen IAS da ma na sauran ƙasashe wanda suka halarci babban taro na matasa na Youth Connect Sahel, wanda suka zo yi masa raskwana na babban taron da aka buɗe a ranar jiya kuma da ke gudana a nan babban ɗakin shawara na Mahatma Gandhi. Ministan cikin gida General de Division Mohamed Tumba ya jagoranci wani muhimmin zaman taro na tattaunawa tsakanin ƙungiyoyi masu hannu da shuni da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa domin su haɗa kansu su yi aiki tare domin ci gaban ƙasar Nijar. A yau ɗin nan da sahe. An yi wannan taron domin ƙarfafa zamantakewa tsakanin 'yan ƙasa gaba ɗaya. Taron ya samu halartar dukkanin wakilan gwamnati wanda magana ta shafa, da wakilan sarakunan gargajiya, da wakilan shugabannin ƙananan hukumomi, da wakilan matasa da mata da dai sauransu, da kuma abokan hulɗa masu hannu da shuni. A wannan taron za a yi nazari a ga wasu hanyoyi ya kamata a bi domin tabbatar da cewa an samu hanyoyi ingantattu na ganin an ƙarfafa haɗin kai, musamman ma a birni da ƙauye, da samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Wannan da daga cikin tsarin Projet de la Refondation na shugaban ƙasa 2025 zuwa 2029. Ministan sufuri Colonel Major Abdurrahman Ma'azu ya kira wani taro a yau ɗin nan da masu kula da kamfanonin sufuri na Nijar da sauran masu ruwa da tsaki a fannin sufuri. Wannan taro ya biyo bayan taron gaugawa na ranar jiya tare da kamfanonin STM da na Sonitrav waɗanda suka fuskanci wani mummunan hatsari a jihar Maradi. Hatsarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum 22 da mutum 37 da suka ji rauni. Ministan sufuri ya yi amfani da wannan damar don jan hankali da yi ma masu kula da kamfanonin nasiha don kare rayuwar fasinjoji, sannan ya yi tir da Allah da wasu halayen direbobi da ke kai ga rasa rayuka cikin iyalai. Kuma ya kara da cewa dole ne nan gaba A tsara dokoki game da ƙara ƙarfafa bincike na motoci a ga masu amfani da mara tsaro da kuma ɗaukan direbobi bisa ƙa'ida da ba su lokacin hutunsu. A ƙarshe, Minista Colonel Abdurrahman Ma'azu ya yi amfani da wannan dama ya ambaci yin shawarwari da ofishin ministansa na ɗaukan matakan da suka kamata tare da manyan hukumomi domin dakatar da karya doka ko ƙin bin doka da ake yi. Taron ya ƙare da tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu, inda kowannensu ya nuna rashin jin daɗin shi da wannan abin da ya faru, duk da Allah ya kawo shi, kuma kowa ya ɗau alƙawari insha Allah za su bi dokar da aka gindaya musu. Kuma kowa ya ɗau alƙawari komi zai zo daidai kuma za su bi dokar da aka gindaya musu. A ci gaba da rangadin da yake a cikin ƙasa domin ganin yanayin damanar bana, ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya kasance a ranar yau a jihar Damagaram a kominikin Malawa. Ga rahoton da Biza Abubakar ya haɗa a kai.
Jihar Damagaram ita ce ta uku a cikin jerin jihohin da mai girma ministan noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya ziyarta a sakamakon rangadin da ya soma domin duba yadda damunar bana ta sabka a faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar. Yankin gundumar Magarya shine na farko a ziyarar da mai girma minista ya kai a cikin wannan jiha ta Damagaram. A garin Bangaya ne ministan ya soma ziyarce-ziyarcen gonakin wannan jiha ta Damagaram. Bugu da ƙari, ya ziyarci wata kasuwar ba da sarin kayan amfanin gona wacce Projet PRAPS 2 ya gina ma mazamna karkara a wannan yanki. Wannan kasuwa dai ba shakka za ta taka rawar gani sosai wajen bunƙasa tattalin arzikin mazamna karkara, inda za su samu sauƙi na sayar da kayayyakin amfanin gonan da za su kakacewa, kamar yadda Malam Zabairu Alu mai garin Bangaya ya shaida mana.
Farin cikin mu wannan zawa da ya ga gonakanmu da zawa da aka yi a ziyara a ga wannan babbar kasuwa, muna farin ciki, babbar murna muke da zawarsa. Mun yi tare, kaga jama'a da ɗan babura da yara da manya, sun zo an tari mai gida, an tari minista na gona, muna farin ciki mu ma.
Daga nasa ɓangare, Kanal Muhammad Alhaji Usman, ministan noma da kiwo, ya yi farin cikin samuwar wannan kasuwa a wannan yanki. Bisa ga bayanan da kusoshin tafiyar da aikin suka yi masa, an ce aikin ya sha kashi da kaso 94 cikin 100. A ci gaba da wannan rangadi dai a cikin yankin jihar Damagaram, tawagar ministan ta isa a garin Masi da ke cikin karamar hukumar Malawa, inda suka ziyarci waɗansu gonakai akan eka guda 10 da wani tsohon ma'aikacin gwamnati ya keɓe domin noman iri saboda tallafa ma manoman wannan yanki. Daga cikin gonakin akwai waɗanda shi dai wannan ma'aikacin ya keɓe domin shibka wake tsagoron.
To yanzu bana dai tun da musayin da aka yi abu na bara dai ina iya baku a taƙaice. Na shuka 5 hectares na hatsi, na samu buhu 40 na kankanan hatsi, safe combien de kilo kenan? 400 kilo. Na samu 400 kilo. To shi ne ma da departamento da wasu abu sunan suka zo da suka saye su aka da su gandar aka sassaida su. Wake ina samu, na sa bara 8 hectares na sa. A 8 hectares na samu buhu na 50 kilo, na samu buhu 100.
Kai fonctionnaire ne ko?
Eh, fonctionnaire ne.
To kai wani kira da za ka ma sauran fonctionnaire su masu koma gonakai?
To yanzu mu namu dama fonctionnaire kin da duka ƙarfin su dama manoman ne. Tunda ni ma yanzu muna akwai mutane ma da na sa su a cikin multiplication de semences a cikin ma'aikatan. Yanzu haka muna tare da ɗaya wanda shi ma'aikaci ne na sa shi cikin abin multiplication de semences.
A nan ga Malawa?
A nan Malawa, eh, mu bakwai ne wanda na initié, mutum bakwai ne initié wanda suke cikin multiplication de semences. Mu alhamdulillah, mu dai iri a nan ba a zuwa wani guri mu nemo, namu nan nan yake isar mu. Wannan ma gonar ma ta sarki gaba ɗaya iri na ne a gona ya sayi su. Yanzu kaga fari aka yi, mugun mugun fari aka yi bana. Yanzu wannan gonar lokacin da aka yi shi sai hatsin da ya kusa kwanta. Yanzu kaga dai da aka zo, da aka daka iri ne na zamani da wani wake da wani abu. Yanzu akwai gonar da har na fara roranta. Ina har na fara roran wake yanzu, har na fara shanya shi. Yanzu da mun je masu to da na nuna muku.
A yankin karkarar Dungas, tawagar minista ta ziyarci wani ƙaramin kamfani da wata mata ta girka domin sarrafa wake da sauran kayayyakin amfanin gona. Ita dai wannan mata ta sha cin galabobi da dama a gasar da ake yi ta sarrafe-sarrafe a nan cikin gida da kuma ƙasashen waje. Ta yi wa minista bayani yadda ta soma wannan aiki da kuma irin nasarorin da Ta samu.
Sunana Sahiya Ibrahim. Muna aiki a nan département kin Dungass, région kin Zinder. Muna sarrafawa kala daban-daban. Duk abin da ake noma shi a Nijar muna sarrafa shi sosai don mu bunƙasa ci gaban Nijar. To, mu dai da farin farko cikin ƙungiya CRS ta fara kawo mana wannan husa'a. To da ta kawo mana husa'a kuma aiki ne da kwalwar mu. Cikin kwanciyar barcin ka tunani kake mi za ka yi wanda za ka ƙara ci gaba. Sun ɗauko mana abu ɗaya lak zuwa biyu. Amma yanzu fusa'ar da muka yi ta ƙwalluwar mu da nazarin mu tashi 20. Kenan yi ne kaɗan kaɗan ɗin tunani kake bisa irin wannan yane ne za a yi a sarrafa sabon abu wanda za a ƙara ci gaba. Akwai projet da dama da ta zo ta kankama mana. Da farin farko dai Prodex ta yi. Daga ita he Fasa. Su ne suka kama mun. Aka yi ta tahiya. Muna tahiya da su, su zuba mun in zuba, a kama haka da ne miki. To, yanzu aka shiga cikin tahiyar zamani. Yanzu tahiyar zamani dai muna nan muna nema hallo a ƙara kama mana abin da babu. Kuma amma kasuwa mu ita ce ƙarancin mu. Mun yi délégué kin mutane sun je gurin ka. Ya Loriya ko? Mun yi kuka bisa kan wannan. Mun ce ga abin da muke so. Muna neman kasuwa a bunƙasa mana, muna kuka Nijar a san da zaman wannan kaya. Kenan in ba a san da zaman shi har kullum baya muke. Tunda wani baya zawa ya hudo maka kayanka daga gida. Sai ka hudo kayanka. Kaman guri da ake cin abinci lokaci lokaci ko a shekara ne ana siye, wani abin zai ƙara mana kuzari. Amma haka mun yi kaya mun ajiye a ɗaki. Abin ya ba mu wahala. Nan bar kasuwa.
Yanzu kenan wajen a yi transformer wanga babu masara.
Akwai matsala.
Ko yanzu, aha, kamar me? Masara.
Transform. Kenan yau muna son ƙara bunƙasa mana shi, akwai sosai wani abu muna so mu yi ba mu ƙarshe. Ƙarfin mu bai kai ba. Kenan yanzu duka artisan ne har yanzu rabi muke aiki da shi, ban mu aiki na zamani. Kenan muna so mu shiga shikima ta zamani wadda abin namu zai ƙara bunƙasa.
To, albishir da zan kawo miki, shugaban kasa ya yi niyya a gaban nan duk wani mai saye, commerçant ko wane ne yana ko daga waje wani abu yana saye, ya kamata cikin kashi 20, 30 ya kamata ya sayi na Niger.
Ya yi kyau.
Wanga don a kama ma mutane da suna kamar irin ku da suna ƙoƙari.
Haka ne.
Don ya kamata wanga doka ne an hidda shi Niger.
To, ya yi kyau.
To, masha Allah, shi ne zai kama ku. Na biyu, abin da mun gani wanga gaskiya, abin da muka niyya, abin cikin programme kuma souveraineté alimentaire iri na shine kenan.
Ya yi.
Da in an samu wake, in an yi yanzu da zuma gani mun gani a Magaria, département kin Magaria, muna yin mishi so biyu. So uku ko? So uku, to masha Allah. So uku
ana noma shi.
Ana noma shi. Kenan ya kamata masu noma su samu inda za su sa kai ki transformer. In ba ki transformer su ji daɗi, kai ki ji daɗi, kuma in Niger wanda za su ci wanga abu su ji daɗi. Donc ya kamata a yi shi ne. Don shi ne ran da in lauréat da na yi recevoir su, na ce musu a gaban nan duk masu cinq premiers kin lauréat za mu kama musu wajen projet PACIPA, projet ke su musa su kam sous-projet na financement, a ba ku financement. To insha Allah a gaban nan za mu riƙe projet ki, sai mu yi gani PACIPA mu ba da comme sous-projet, sai abin da ya kamata a gani, tunda ina tare da directeur, directeur suna gani, su rubuta matsalolin da kina da shi, sai a kama maka.
Kama daga yankin Garhanga har ya zuwa Malawa, tawagar ministan dai ta ziyarci gonaki da dama domin duba yanayin sabkar damana a cikin wannan yanki. Kamar yadda kuke gani, wannan damana ta bana a wannan yanki na Damagaram sai hamdala, a wasu wuraren ma har an soma cin sabon wake.
Mun zo ne mu yi tournée, mu gani shugaban kasa ya ce muna in tai, mu je wajen makiyaya da manoma, mu yi hira da su, matsaloli su a diba.
Yawwa, wannan na ne.
Masha Allah. Ah oui, masha Allah.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Kowa délégation zai yi.
Yawwa.
Masha Allah.
Yawwa.
To yanzu an yi noma, Allah ya ba da sa'a. Komai ya yi daidai.
Yau komai ya yi daidai.
To, ya menene buƙata?
Bukatar mu kawai Allah dai ba mu lafiya da zama lafiya.
To, masha Allah.
Roƙon Allah muna tsakar yin sa.
To, yawwa, yawwa.
Yawwa, muna tsakar roƙon Allah.
Insha Allah.
Allah dai Ubangiji ya taimake mu. Yawwa.
A zan kara mance takin zamani.
Yawwa.
A sashi kuma iri.
Yawwa.
Amma na zamani ma shi ma ya kamata a sashi.
Yawwa, to.
Tunda iri na zamani kwanan shi 60, 70, 90 yanzu namu gargajiya zai kai kana 90. To ruwa yana karamce wata rana bai kai wata 3. To an sa abun nan recherche wanda in ran su yi an doka iri na zamani shi ya ga kana 70 haka nan abun ya zai maza. Kar karamanci.
To ba
Abun yanzu kar amaleke da mota ya yi mota ya yi ko?
A'a, kuma ai da abin da kake da shi, ai da shi za ka yi aiki.
Ka samu mota ba ka so?
A'a, ba so ba ne ba na yi. Ban same ta ba ne.
To shine iri ma haka ne.
Yawa, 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 yawa.
Suna kawo.
Yawa.
Insha Allah, Allah taimake mu.
Yawa. To Allah zai Ubangiji ya riƙa mana.
A ɓangaren hatsi kuwa, nan da mako 3 za a ci hatsi a nan Damagaram, kamar yadda aka shaida ma minista.
Dans 3 semaines. Masha Allah, Allah sa. Allah biya komai ya yi, komai ya yi. Masha Allah.
Bayan ziyarar gonaki, tawagar ministan ta isa a makiyaya domin gani da ido irin yadda ake tafiyar da tsarin kiwon dabbobi a wannan yanki na jihar Damagaram, kama daga kankarar Kance, Magarya zuwa Dungas. Kamar yadda al'amarin noma ya yi kyau, haka ma a ɓangaren kiwo makiyaya sai Allah san barka suke. Cawa ga ta nan, abinci ya wadata. Bayan haka, Projet PRAPS 2 ya gina musu wurin hudin dabbobi saboda kula da lafiyar dabbobin a sauƙaƙe, abin da ya faranta ran makiyayan da kuma jami'an kiwon lahiya na élevage.
Da mu da makiyaya sosai kowa iya jin daɗi da haka, saboda wajen aiki dan za mu same shi cikin daɗi, babu cikas, komi da komi daidai, tunda dabba ba a ji mata kuma mutum baya jimuwa. Saboda wannan a da ai kokowa ake yi, sai an kokowa da jet ka a huce guda, sai an ɗauki lokaci. Amma yanzu wannan aiki da aka mu gaskiya kuma zai sa mu samu da yawa dabbobi wanda muka musu huɗi. Sosai muna jin daɗi. PRAPS gaskiya ita ta mu wannan park mun ji daɗi sosai sosai, sun kama taimaka muku. Kuma ni ina ji ba wannan kaɗai ba ne park, ta mu aiki da yawa, sun park da yawa sun taimaka mu sosai bisan yankin élevage. A yankin élevage dai kai sun kama mu aiki da yawa.
A ƙarshe mu sanar da ku cewa Kanal Muhammad Alhaji Usman, ministan noma da kiyo, ya ƙara gargaɗin su waɗannan jami'an kula da ƙoshin lahiyar dabbobi da ke cikin waɗannan yankuna da su ƙara matsa lamba a kan yi wa dabbobi hudi, kamar yadda gwamnati yake faɗi ka tashin ganin cewa dabbobin Nijar sun kwana lahiya sun tashi lahiya a cikin ƙoshi da kuma walwala. Saboda haka gwamnati ta keɓe magunguna domin yi wa dabbobin namu hudi a kyauta. Ministan ya ce dangance da haka wajibi ne ga dukkanin waɗannan jami'ai da su ƙara lunka ƙoƙari domin ratsawa lungu da saƙo a duk inda dabbobi suke, a duk inda makiyaya take, su je domin dabbobin namu su amfana da waɗannan magunguna, makiyaya su kuma su ba da haɗin kai saboda wannan tsari ya gudana, da muna buƙatar kiyo ya kasance babban makami na ƙara tsoka tattalin arzikin ƙasar nan tamu ta Nijar.
A jihar Damagaram, gwamnati tare da ban hannun ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da mata da yara ta UNICEF sun raba ma garuruwan Zarmo da Guna takardun yabo da digiri mai matsayin sartifika saboda inganta tsafta. Bukukuwan da aka yi suna daga cikin hulɗar da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙungiyar ta UNICEF. Kasim Mutare tare da Sabi Manzo sun haɗa rahoto a kai.
To wannan yana daga cikin ƙarfafa wannan babban hulɗa tsakankanin ƙasarmu da kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar da ke kula da mata da yara ƙanana, wato UNICEF, waɗanda daga cikin irin ayyukan da ake zartarwa har da wannan magana ta ƙara wayar da kan jama'a a ko'ina cikin lungunan wannan jiha ta Damagaram da sauran sassa na ƙasar nan. A ɗauki wato lokuta da dama, tsawon misali watanni 7, 8, 9 zuwa ma shekara guda, don kowa ya gane mahimmancin inganta tsafta, tsafta kiwon lafiya, tsafta kuma cikin addini. Domin kamar yadda aka lura, an gano wato irin wannan al'amari na bayan gari cikin gidaje ko bayan garuruwa yana kawo illa ƙwarai da gaske game da cututtuka daban-daban da jama'a ke ɗauka, wanda ma ba a san ba ko menene Wato yake kawo irin wannan illoli game da zaman rayuwar jama'a. Akan haka zirin bincike ya nuna cewar irin wannan bangari da jama'a ke yi a bayan gidajensu shine mafi yawa waɗansu wato ƙwararruka ke hawa kuma su zo su hawa abinci. Wannan, kamar yadda na ambata can sama, na haddasa wato cututtuka daban-daban. Don haka magabatan ƙasarmu tare da haɗin gwiwar wannan ƙungiya ta UNICEF ke shiga cikin karkara ta hanyar wato ƙungiyoyi masu zaman kansu daban-daban da ƙwararrun ma'aikata daban-daban domin ganin an waye kan jama'a game da wato wannan musabbabin ɗanyen aiki da mutane ke aiwatarwa. Tubarkalla dai a nan jihar Damagaram, a departament Murya, inda ake zartar da wannan aiki yanzu haka, a jiya an ba da takardar yabo da takarda ta musamman ta tabbatar da cewa al'ummar karkarar komin ɗin Zarmu sun samu wato kasancewa na farko cikin komin guda 11 wajen tafiyar da wannan aika-aika, ko kuma in ce yin taka tsantsan da kau da dukkan wato wannan al'amari na maganar yin bayan gari a bayan wato gidaje. A taƙaice, ana buƙatar ya zamanto jama'a sun gina salangu da kuma kuɗi kalilan da ake tallafa musu na yadda za su kare mutuncin kansu cikin zaman rayuwa ta yau da kullum. A departament ɗin ta Murya, prefect ta departament ɗin, Komanda Ramatu Abdullahi, ita ce ta shugabanci wato wannan sabga, tare da kasancewar shugaban wannan da'ira Gorko Abdullahi da kuma wato mai daraja wakilan chef de canton na karkarar Zarmu. An yi jawabai da dama da kaɗe-kaɗe da rere domin ƙara armashin wannan sabga. To bayan karkara ta Zarmu, sai kuma a yau aka zaɓi komin ɗin wato Guna, duka dai cikin departament ɗin Murya, inda nan ma aka gabatar da wannan babbar sabga a ƙarƙashin jagorancin prefect ta departament ɗin ta Murya, wato Komanda Ramatu Abdullahi. An samu kasancewar kuma wato Amadu Mamman Gangara, wanda shine shugaban da'irar wannan komin ta wato Guna, da kuma mai daraja chef de canton na Guda Musa Mato, da sauran wato shugabanni na ma'aikatu daban-daban. A nan ma an yi huɗuba daban-daban na nuna jin daɗi da kuma farin ciki game da wannan sakamako da aka samu a karkarar Guna. Sannan kuma an yaba ƙwarai da gaske da sunan magabatan ƙasarmu, musamman shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Jalnadar Mai Abdurrahman Tchiani, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, irin wannan namijin ƙoƙari da jama'a ke yi da inganta sha'anin tsafta don ƙara kyautata rayuwarsu ta kowane fanni. Magajin gari wato na komin ɗin Guna ya ma jama'a godiya ƙwarai da gaske, wato Malam Ahmadu Mamman Gangara, wanda ya nuna cewar insha Allah haka za su ɗore a dukkan sauran waɗannan garuruwa kimanin 110 na wannan karkara domin inganta wannan sha'anin tsafta.
Duk dai a jihar Damagaram, a ci gaba da rangadin da take a cikin kasuwanni na faɗin ƙasa baki ɗaya, Maryamu Lawal Sarkin Abzin ta kasance a garin Bande, inda da farko ta gana da Sarkin Bande Abubakar Yahaya, sannan ta isa a cikin kasuwar garin.
Muna nan a gari mai albarka, gari mai daraja, mai tarban baki, kuma al'umma ce ta mai martaba Sarki Abubakar Yahaya Lushe a nan masarautarsa, inda muka zo ka ziyara a garin Bande tun daga Damagaram cewa da Zandar, tazarar kilomita 75. Mun ka zo mun kai tattaki, muka ka gaisuwa da yabon girma, kuma domin ya tsoma bakinsa a cikin wannan rangadi da muke yi na kasuwanni na faɗin Nijar gaba ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ji mu kashe kunne da kyau mu dukan mu gaba ɗaya al'umman ƙasa, mu ji menene ya kawo mana gudunmuwarsa a cikin wannan ziyara da muka kawo masa. A sha kallo lahiya daga nan gari mai daraja masu tarban baƙi cewa da Bande.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ni ne Alhaji Abubakar Yahya Lushe, Sarkin Bande. Muna muku godiya da Allah ya ba ku dama kuka tardo mu har gida saboda ku ga yanda muke kuma ku ga ayakuna da muke ciki. Alhamdulillah. To, ƙasar Bande dai ƙasa ce sai mu ce ta noma. Ƙasa ce ta noma, ƙasa ce ta kiwo, ƙasa ce kuma ta kasuwanci.
Masha Allah.
Alhamdulillahi, muna da al'umma wadda a zagine take. Ba dare ba rana, al'ummanmu aiki sai dai a zo a koya.
Masha Allah.
Abinda kuma yake nan ba mu ƙarfin gwiwa, wani lokaci ana wa ƙasarmu wani irin kallo.
Haka ne.
Kama abubuwa in an sa ba sa yi. To sai ya zamanto mu da kanmu muka zagine, al'umma ta yarda. Mun tardo mutane zaginannu kuma muka gamu don ya zamanto mun gudu tare mun tsira tare.
A tsira tare.
Alhamdulillah.
Haka.
Yunwa tsohon zance ne. Al'umma ta duƙufa akan noma da kiwo. Duk wani abu da aka gani ana shibka a wasu ƙasa, a ƙasarmu yana yi fiye ma da yadda ake tsammani.
Ake tsammani.
Wannan ita ce ake cewa bande ƙorama. Kenan wuri ne wanda yana da ruwa a kusa.
Haka.
Muna noma wannan na damana kuma muna na rani. Kuma musamman ma sai mu ce nan da ɗan lokaci ƙarshenta na ranin ma ya ɗau wurin na damana.
Haka.
Tunda shi noman rani abubuwa ne da ake iya yi wata 12 na shekara.
Haka.
Da kowane wata ana iya a yi noman rani.
Gaskiya.
To, al'umma ta ba da ƙarfi akan wannan abu, kuma ga tallafi na gwamnati da yake kawowa. Yanzu dai in abin ku je mangaza ɗinmu ne za ku tarda akwai angare da aka kawo wanda ana tallafawa al'umma saboda inganci ya tabbata akan wannan noma da suke yi.
Nan da za a tallafa manoma ba. Bata.
'Yan magana suka ce da na gaba ake ga zurfin ruwa. Inda a ce mu saraki zuwa za mu yi mu zamna mu ce al'umma ta je, abin zai yi wahala.
Haka.
Yanzu dai in kuka duba nan kun gani hannuna kanta ce, da kaina nake yi.
Kanta ce ga yana.
Da kaina nake yi. To kenan kwa ai muna ba al'umma ƙarfin gwiwa tun da tahiya ce ta mu gudu tare, mu tsira tare, mu gina ƙasarmu da kanmu, tunda ba wani ba ne zai zo daga wani wuri ya gina mana ƙasarmu.
Ta gina ƙasa. Yanda. Masha Allah.
Shekarun baya an yi ta kaɗa mana, an yi ta kaɗa mana abubuwa marasa daɗi, amma insha Allahu an huce wurin.
Ehe. Komi ya wuce.
Nan Hajiya sai mu ce muku amfani da muke sai dai mu kai shi wani wuri, ba dai mu cinye ba. Shi wannan kihi da kuka gani, muna da wani gari nan da ake cewa Gwasholo.
To.
A nan ake ƙyanƙyashe su. In aka ƙyanƙyashe su, kenan masu so sai su je su sayi ɗiya, sai su yi tattali. Abubuwa ne wanda ba wahala ba gare su. Ku da kanku kun ga wake ya riga ya nana. Wasu har sun fara cirawa suna kaiwa kasuwa.
Haka.
To mu Allah ya taimaka muna da ruwa kuma ƙasa ce mai sanyi, muna da ɗari. Kenan ku da kanku kun gani akwai waken da ya girma kuma gashi an sa sabo. Kuma a kwan biyu za a hudda wanda ya ida wannan hallo a sake shuka wani. Kenan ko ruwa ya tafi ɗari yana iya ida shi. Wake dai a taƙaice mu nan muna iya yin shi sau biyu sau uku. Wannan ganau ne ku kun ga ga ƙanƙana can, ga manya wancan shari, kuma insha Allahu zuwa satin sama insha Allahu kuma za mu sa na uku in Allah ya yi.
Ga wanda ya nuna
Zogale wannan wuri da kuka je wuri ne wanda na keɓe musamman saboda wasu mata wanda suka rasa mazansu kuma suna da ɗiya da suke tallafawa.
mazajensu rayu.
To ni ma kuma sai na ware wannan wuri, nan suke zauwa suna ɗiba bakin gwargwado, in saidawa za ki yi kyauta ne, in ci za ki yi kyauta ne.
Masha Allah.
Eh to kaji kamar yadda na faɗi 'yan ƙanƙana da kuka gani tattalinsu ne ake yi.
Kaji ba?
Insha Allahu daga wannan sun gusa sai a kawo wasu, in wannan sun gusa sai a kawo wasu. Kuma abubuwa ne wanda akwai riba.
Haka ne.
Za su yi ƙwai kuma in mutum saidawa yake alhamdulillahi akwai huta.
A ciki
Za ku ga samari sun bar gida sun tafi ƙasashen waje. Kuma aikin da ba su yi a gida ba mafi yawa shi ne za su je su yi a ƙasar wani a wulaƙance. Wani aikin sai ka yi a ƙi biyanka. Tana yiwuwa daga can a koyo wata tarbiyya wadda ba ta ɗan ƙasarmu ba ce. Kenan kira da muke ga samari, su ne za su gina ƙasarmu. Babu wanda zai gina mana wannan ƙasar, mu za mu gina ƙasarmu da kanmu. Kenan kuma wannan samari yara maza da mata su muka sa gaba. Muna nan ga ɗora su hanya ta mu gudu tare mu tsira tare.
tsira tare.
Wannan zance ba za mu ida shi ba, ba mu yi ƙoƙari taɓawa al'umma da ta duƙufa kan addu'o'i.
A yanzu yanzu. Haka.
Addu'a ya zamanto ta zama makaminmu, da ita muke buga gaba, da ita muke tunƙaho.
Tunƙaho.
Al'umma dare da rana, sahe da marece a gonakai suna yi, A masallatai ana yi, a wurare ana keɓewa, ana wa ƙasa addu'a, Allah ya sabko mana alheri, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Duk mai nihin ƙasarmu da mugun abu, Allah maida mishi abin shi. Shi yasa kuke ga alheri ya sabka abin, alhamdulillahi. Kuma dole a jinjinawa al'umma wannan ƙoƙari da suke yi, Allah ya kama mana. Kuma wannan shugaba mai niyyar alheri ga ƙasarmu, Allah ya kama mishi. Yanda ya zage ne, Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa.
Hatsi dai gashi nan.
Haka ne.
Wannan hatsi nan zuwa gaba dai tumu ne.
Insha Allahu.
Tumu ne zai hito.
Shi ne ake cewa Ya fara hudda kai.
Masha Allah. Ya fara hudda kai.
Ya fara hudda kai.
To wannan dai ƙasa mai albarka ta Bande muke cewa a nan muka zo ƙarshe. Mun zagaya, ya nuna muna duk wurare da ya kamata mu gani wanda ɗan ƙasa ya kamata ya tashi tsaye tsayin daka yayi. Kun ga sarki ne, amma ya yi hidda wannan rigar sarauta ya aji, yake zawa ya yi noma da kansa. Ya kamata mata mu mun shigo wannan zagayen da muke, rangadin da muke yi, mun ga mata masu noma, noman hatsi, noman rani. To yanzu da noman hatsi da noman rani mata ma mun gani da mun kai muna cikin wannan rangadi da noman riɗi, dukkan mun gani irin su wake da sauransu. Ni ma na ɗan taɓa, amma ina kira da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai girma, babban general da gwamnatinsa na ƙarƙashinsa, wato Abdulrahman Tiani, ka duba matan nan na birni gaba ɗayan mu, a sassaita mu, mu ma a ba mu hektarori, a zube mu, mu ma mu ƙirƙiro wani abu muna nomewa da kanmu. Wannan shine mai kyau, wannan shine kishin ƙasa. A gani gare mu, 'yan ƙasa su kwaikwaya, kamar yadda sarki shi ma ya yi noma da kansa, har da kanta ta fito mai, shi da kanshi yake nomansa. To cikakken ɗan Nijar kenan.
Dangance da babbar ƙididdiga da lissafi da za a yi ma masu ayyukan hannu, wanda ofishin ministan ayyukan hannu da yawon buɗe ido ta shirya tare da ban hannun ƙungiyar masu ayyukan hannu ta Semani da cibiyar ƙididdiga ta lissafi ta ƙasa cewa da INES suka shirya. Fatu Bakar Ada ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Babbar ƙididdiga da lissafi ta ƙasa da za a gudanar da ita wanda ya shahi masu ayyukan hannu ko kuma kasuwanci hannu da ake kira da ita Semani, da babbar cibiyar nan ta ƙididdiga da lissafi ta ƙasa wadda ake kira da ta INESA ta ɗau nauyin fara gudanar da wannan ayyukan na tsawon kwanaki 17 da za a fara gudanar da ayyukan ƙididdiga da lissafi da zai fara a ranar Alhamis 13 da watan Ut shekara 2026, wanda zai kawo ƙarshen sa 29 da watan Ut shekara 2026 a dukkan faɗin ƙasar Nijar gaba ɗaya, wanda za a gudanar da ƙididdiga da lissafi musamman ma akan ayyukan hannu da ma harkokin kasuwanci a cikin ƙasa. Shugaba dai ƙungiyar nan ta masu gudanar da ayyukan hannu ta Semani, Sahabi Iyaji, ya tofa albarkacin bakinsa game da gagarumar ƙididdiga da lissafi da za a yi na wanda ya shahi masu ayyukan hannu.
Tsari na bunƙasa aikin hannu aiki ne wanda zai ba mu daman sabunta labaru da gwamnati yake buƙata, da mu ma muke buƙata, da masu hannu da shuni suke buƙata, don ganin irin yadda ya kamata a tallafa ma sana'a hannu. Don wannan aikin da za mu shiga shine zai ba da dama mu san shin ma'aikacin hannu nawa ke da kwai a Niger, mu san menene buƙatotin ma'aikatan hannu a Niger, mu san menene gudunmuwan sana'a hannu a Niger cikin tattalin arzikin ƙasa, mu san menene ke hana ruwa gudu cikin aikin hannu. Su ne wannan in an same su waɗannan labarun su ne suke ba da dama a san hanyoyin da za a bi na ƙarfafa aikin hannu, bunƙasa aikin hannu da kuma tallafa ma aikin hannu.
Kowane kira gare ka da masu gudanar da ayyukan hannu na faɗin ƙasar Nijar a lokacin fara gudanar da babbar ƙididdiga da lissafi na masu ayyukan hannu?
Ya ƙara da cewa.
Kiran da gare ni da ga 'yan sana'a hannu, da farko magabata na wajen federation da na wajen Semani da ƙungiyoyi na ma'aikatan hannu, shine wannan matasan da za a turowa su yi wannan aikin, a yi musu kyaukyawan tarbe. A yi musu kyaukyawan tarbe kuma a ba su lokaci. Duka inda suke buƙata, sana'o'in da suke buƙata su gani, su yi tambayoyi, a yi musu jagora a je ga wannan ma'aikatan hannu. Yannan kuma su ƙara waye ma 'yan sana'a hannu kanuwansu bisa kai ga mahimmancin wannan aikin. Yannan su 'yan sana'a hannu muna son su ma su tarbi wa'annan matasan, su yi musu kyaukyawan tarbi.
Rabon ƙasar Nijar dai a gudanar da babbar ƙididdiga da lissafi wanda ya shahi na masu ayyukan hannu tun shekarar 1992, a lokacin da aka gudanar da gagarumar ƙididdiga da lissafi ta ƙasa. Sama da mutum 900,000 ne da 'yan kai waɗanda aka lissafa masu gudanar da ayyukan hannu. A wannan shekara ta 2026 in cibiyar ƙididdiga da lissafi ta ƙasa tare da ofishin minista mai kulawa da gudanar da yawon buɗe ido da kuma ayyukan hannu na ƙasar ta Nijar, da kuma cibiyar ƙididdiga da lissafi ta ƙasa, ƙungiyar masu gudanar da ayyukan hannu wanda za a yi gagarumin ƙididdiga da lissafi domin samun ci gaba akan abin da ya shahi ayyukan hannu, gudunmuwar da suke kawa akan ci gaban harkokin tafiyar ƙasa, da kuma hanyoyin da ya kamata a ce an bi domin ƙara bunƙasa gudanar da ayyukan hannu a dukan faɗin ƙasar ta Nijar.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku tarbi Baro Arzika ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na suka taimaka mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku. Ni da na shirya na gabatar, Sula Gambo, nake muku fatan alheri.